الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله الطيبين، صحابته غر الميامين، رضي الله عن التابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إخوة الأحباب، لا شك خطبتنا اليوم مع آية أو مع سورة من كسار السور القرآن الذي سبحانه وتعالى أكثر قسما فيها، فقط ليلتفت عقولنا وأبصارنا إلى أهم شيء. فهذه السورة كلنا نقرأها ونمر عليها في أثناء القراءات وفي صلواتنا، ولكن لا نتدبر فيها. ربنا تبارك وتعالى إذا أقسم بشيء من مخلوقاته لا شك يدل أو دل على أهمية هذا الشيء، طالما هو خالق هذا الكون وكل ما فيه، فله أن يقسم بما شاء على ما يشاء من مخلوقاته. وإذا أقسم بشيء من مخلوقاته دل على أهمية هذا الشيء. فجاء في هذه السورة التي إن شاء الله سنذكرها لكم حوالي، جاء قسم فيها حوالي 11 مرة ربنا بيقسم فقط ليدلنا على أهم شيء. وهاكم إياها بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها، والنهار إذا جلاها، والليل إذا يغشاها، والسماء وما بناها، والأرض وما طحاها، ونفس وما سواها، فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها، وقد خاب من دساها. هنا ملحظ عباد الله، ربنا تبارك وتعالى ما يريد أن نمعن النظر أو يلتفت عقولنا إليها هي هذا الموضع محل الشاهد: قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. انتهى الكلام. فنحن بإذن الله مع هذه الآيات الكريمة سائلين الله جل وعلا أن يجعلنا وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ‘Yan uwa musulmai, al'umman Annabi Muhammad, bayan yabo da jingina da godiya zuwa ga Allah madaukakin sarki, shaidawa muke yi babu sarki wanda ya cancanci bauta fa sai Allah madaukakin sarki. Annabi Muhammad bawansa ne, manzonsa ne.
Allah ya idar da tsira da albarkatu masu yawa akan wannan fiyayyen halittan Allah, Annabi Muhammad, alayensa, sahabansa, da waɗanda za su kyautata biyayyansu da shi zuwa ga ranar tashi alkiyama. Yan uwa musulmai, al'ummar Annabi Muhammad, kutubanmu a yau game da wata sura gajeriya cikin Alkur'ani. So da yawa muna karanta ta, imma limamai muna karanta mana shi a sallah, au mu kanmu daga cikin tilawanmu muna kan karanta. To amma maimako sakon da Allah ke son ya bamu a ciki, mu hankalci wannan sakon, mu yi hattara domin mu samu kanmu cikin masu dadin kai gobe alkiyama. Wannan kamar so da yawa muna rafkana. Shakka babu, Allah ne madaukakin sarki wanda ya halicci dukkan duniya da abin da ke ciki. To da haka idan shi ya tashi rantsuwa, yakan rantse da wani abin halittan da ya halitta. To kuma shi Allah madaukakin sarki idan ya yi rantsuwa da wani abu a cikin halittansa, to idan ka zurfafa wato hankalinka a ciki, za ka ga kaman akwai dalili. Allah baya rantsuwa haka kawai. Amma kai dan Adam, Allah ya hane ka karka rantse idan rantsuwa ya taso fasai shi Allah madaukakin sarki. To amma shi da yake shi ne mahalicin komai, yana da hanya ya rantse da abin da duka ya ga dama. To amma ba haka kawai yake rantsuwa ba. Idan muka duba Kur'ani duka gaba daya, ba inda Allah ya yawaita rantsuwa kamar wannan gajeriyar sura. Wannan gajeriyar suran kuma sako kurum Allah ke son ya bamu, domin yana son mu duka mu sami kanmu cikin masu dadin kai gobe alkiyama. Allah ya sa muna cikin. Jama'a, Allah ya rantse rantsuwa daya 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 har 11 saboda muhimmancin sakon da yake son ya ba ni da kai. Da farko, Allah ya ce wa shamsi wa duha. So dai wa kaga wawun in ya zo yana kan nufi rantsuwa, muna kan ce mai wawul qasam. Amma wawun cikin Alkur'ani suna da yawa. Ba mun saya nan mu yi karatu ko mu a'a mu nuna ma jama'a batun abin da ke ta a'a, innama in bayani ya kama sai a yi. Wawun cikin Alkur'ani suna da yawa. Akwai wawun da ke tsayawa a matsayin rantsuwa. To wannan wawun idan ya zo, to duk abin da zai bi shi suna ne, to sunan kuma ya je zai je kasa ne. Kamar yadda kake rantsuwa cikin Hausa kakan ce wallahi. Ai kaga don wawun nan ya zo, Allahun nan da ya bi shi ba kai ka ce wallahu. In dai ba wurin rantsuwa ba ne, to yakan zo wallahu. Domin yana zuwa wani wuri ba rantsuwa ba. Shi ne idan ya zo Allah zai ba da labari, wani wuri ce maka wallahu azizun hakim. To kaga wurin daban yake. To amma a inda duka zai zo rantsuwa, wannan suna ya te kasa. Allah ya rantse da rana a takaice. Wa shamsi wa duhaha. Allah ya rantse da rana da kuma hansinta. Wurin nan rantsuwa biyu kenan. Wa shamsi wa duhaha. Ya rantse da rana da hansinta. Wal qamari iza talaha. Yanzu da mu tsaya mu ba da bayani me yasa Allah ke rantsuwa da su, zai ci muna lokaci. A takaice ko ba gaya ma komai ba, abin da ke tattare da rana da Allah ya rantse da shin, a takaicin ba ka san komi ba, in ka je bakin teku ka ga wasu sun zo sun shanya kansu cikin rana, ka tambaye su dalili sun gaya maka amfanin da ke cikin rana. A takaice, saboda a irin anguwansu ko inda Allah ya aje su a ban duniya, su ba sa ganin rana. Kuma akwai amfanin da ranan ke da shi ma mu dan adam, a jikinka ma kawai, sannan yanayin rayuwanka ba zai taɓa yiwu ba fasai da rana. To da haka rantsuwan ranar da Allah akwai bayanai, akwai ilimi da ya tattaru da shi, amma ba fannin shi muke ba. Muna son mu kawo sakon Allah a cikin wannan sura.
Ya rantse da rana da hansinta, wa duhaha. Ya ce wal qamari iza talaha, na uku kenan. Wal qamari, ya rantse da wata, iza talaha, izan ya biyo rana. Amma ba wai iza talaha shi ba shi cikin rantsuwa. Wal qamari kurum, wa shamsi wa duhaha, da ranan da hansinta duka rantsuwa ne. Wal qamari shi ma rantsuwa ne, mun samu uku. Iza tala. Wan nahari, sannan kuma da wato da ranan izan ya haskaka, iza jallaha, izan ya haskaki me? Ya haskaki duniya, domin komi duhu izan rana ta fito, kowane duhu ya ce ya bayyana. Iza jallal arda. Wallaili iza yagshaha, yanzu ya kai biyar. Da kuma yini, ma'ana dare, izan ta lullubi ranan kuma. Wallaili idza yagshaha. Shi ce was-sama'i, Allah ya rantse da sama kuma. Wa ma banaha, da kuma ubangijin da ya gina sama. Manan akan ce mausuliya ce, sa bi ma'ana allazi. Was-sama'i wa ma banaha, Allah ya rantse da sama da wanda ya gina sama. Yanzu mun samu rantsuwa guda bakwai. Yanzu me yasa Allah ya rantse da sama? Akwai bayanai tattare da shi. Wanga saman da kake gani, shi kakanmu Adam ya gani har ya koma ga Allah. Shi kowa ya gani, haka ni da kai za mu bar shi har ran da Allah zai nade kasa. Da haka yakan yawa jan hankulan mutane, farji albasara hal tara min futur, thumma marji albasara karratayn, saboda irin bayanai da ke tattare da sama. Ba shi muke so ba. Was sama'i wama bana. Wal ardi, Allah ransa da kasa, kaga takwas kenan. Wama tahaha, da kuma Ubangiji wanda yake ya daidaita ta, ta yanda yake bai yi ƙarfi ƙwarai da ba ku iya ku yi amfani ku gina. In za ku yi gini ku sa foundation ku iya ku yi, a'a, bai yi shi ya zama ƙarfi haka nan ba. Kuma bai yi shi yanda zai zama sauƙi, very soft, da ba ku iya ku yi tafiya, kuna tafiya kuna shiga ciki ba, a'a, ya daidaita shi yanda za ku iya, in buƙata ya kama ku iya ku gina, ku yi foundation, ku gina, ku yi rijiya, ku gina, ku yi kaza daidai, kuma za ku yi tafiya akai ku yi tafiya, ya daidaita shi yanda yake. Wal ardi wa ma taha. Nan gashi Allah ce wa nafsin wa ma sawaha. Shi Allah ya rantse da rai, rayuwa, da wanda ya daidaita ta. Kaga rayuwan da kake gani, dan adam da kake gani, dan wana, ya ginu ne kan ababa guda uku. Ababa guda uku, da farko muna da abin da ake kira aljismu, shine jikin gan da kake gani. Sannan to so daiwa wannan jikin kuma ɗaya ne daga cikin ɓangaren dan adam. Sannan muna da wato ar-ruh, ar-ruh au an-nafs, muna da ga kuma rai, rayin na nan. Sa'an nan kuma muna da abin da ake kira alqalb, shine zuciya. To shi Allah ya fara rantsuwa da rai, domin rai au rayuwa lamari ne ta Allah. Wa yas'alunaka anir ruh, kulir ruhu min amri rabbi. Ana tambayanka game da batun rai, ka ce rayuwa ko rai yana daga lamarin Ubangiji na ne. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalil. Nan ga Allah madaukakin sarki ya rantse da rayuwa au rai saboda muhimmancinta. Yanzu kaga gangan jiki da kuma rayuwa ko kuwa hankali ko zuciya. Yanzu cikin ababa guda ukun ga, abin da muka shagaltu da shi ne, muka fi shagaltuwa da shi ne, shine gangan jiki. Kuma wallahi shine bai da mutunci, bai da kara, bai da alkawali game da kai dan adam. Allah da ya halice ka shi ya ce a gaya maka. Jikin gan da muke bauta, wallahi shine abin da bai da mutunci. Kuma dukkan rayuwanmu, abin da yasa Allah ke jan hankalinmu cikin wannan sura, saboda mu ankara. Rayuwanmu duka da dabaranmu duka yana nuna kamar jikin gani muka fi bauta fiya ga rai, da annan kuma rayin nan shine wanda Allah ke buƙata. Yanzu jikinka ran da ka bar duniya, dan wana, wallahi jikin ko sama ba za ta bi ka ta hau ba, ta zama gawa.
In an bar ta hawannai, wallahi kai da kanka ka rena kanka. Jikin kenan fa. Sannan kuma in an kai ka kabari, according to our temperature, temperature mu, yanayin zafin mu a nan, in an kai ka kabari, in kai waɗanda ke cikin waɗanda Allah ya kaddara za ka rube, ka lallace cikin kasa, to in an kai ka cikin kabari, according to yanayin temperature mu nan, in ka ji makura kwana 7, kwana 7, jikin ba komai ba ne. Yanzu Allah zai kawo halitta su yi kalaci da wannan jiki, ma'ana su yi abinci da kai, ka lallace. To amma kaga mafi yawanci rayuwanmu duka jikin ne muke bauta. In ka duba aglabiya, yanzu mutum ya taso yana neman gida mai kyau saboda ya kwantar da jikinsa. In ya cire bedroom shi, girman shi ya kai nan zuwa bongon ga. Akwai gawan da muka bisa shekaran jiya, karshen Ramadana, babban mutum ne, amini na ne sosai. Na je wurin shi nan ga VIP ward daga Ridge. Ya ce zuciyan shi. Bawan Allah, ni da shi muna fira, muna komai tare. Babba ne daga fire service, Haji Yusuf, Allah rahmashe shi. Ana ce mai Alhaji Fire. Da fira wani gidan malam daga Fadama. Malam, ni da Alhaji muna dakin Alhaji nan ga har zuwa bongon ga. Ga gado. Kana wurin karban visa na umra daga Labone, yana kallon ka cikin kamara. Gidan shi na wurin. Bawan Allah ga, muna wanke gawan shi, ina kallon dakin. Fuskan shi ma ba mai mu wanke shi ciki. Amma ga dakin, muka fita da bawan Allah, muka je muka aje shi makabarta. Amma ka duba gangan jikin, yanda ya yi shirin jikin, ya gyara rayuwan. In mutum ya yi aure mai kyau, jikin shi yake son ya bauta. Zai hau mai kyau, mota mai kyau, jikin kenan. Ya sa mai kyau, kowane lokaci ya yi tufa, ya yi sabon riga, ya canza nan, ya sake aure, ya yi menene. Kai, wani akwatin wurin shi kurum, gida dakin shi, wurin da ya ajiye perfumes, wato turare, kayan turaren shi, ya fi store wani ma da yake sadda perfumes. Duka gangan jikin shi. Agogo, wardrobe, wurin sa agogo ya fi wurin 85. An rarrataya agogo. Wani na nan cikin station ga, ya rika burgami yana sadda agogo, agogon shi bai kai na mai shi ba cikin dakin shi. Wani kilikin sa kaya, kilikin gado da ake sa kaya da shi, yana da shi ya fi 150. In zai sa kowane kaya shi ya duba wanda ya dace ya doki ya click. Wanga duka jiki ne. Takalma, ya shi nan ya jera takalmi kowanne. Jiki kenan ko. Amma jikin ne Allah ce bai yi maka komai. Yanda muke bautan jikin ga, wallahi akwai muhimmanci wanda yake Allah ya ce a bautaci wannan ya fi jikin. Kaga jikin dan Adam, dan wana, wallahi ba alkhairi ciki. Allah ya kawo jikin ne, ya baka hankali domin hankalin ya amfane ka, jikin kuma ya taimake ka, ku mara ma rai baya, in ya so rai ya samu fitan lafiya gobe alkiyama. Abin da ya sa Allah yake. To yanzu Allah ya kawo jikin da rai, shi yasa rai batun lamarin Allah ne. In ana fura ma mutum rai ba mai gani, hakan ana zare ta ba mai gani, domin lamarin Allah ne. Da haka kuma hankali, izan hankali mutum ba ganin shi, ba ganin hankalin, amma kana ganin ga kwakwalwa, amma ba kwakwalwa ba ne hankali. Hankali lamarin Allah ne. Kamar yadda ba ka ganin rai, haka hankali yake. Yanzu mahaukaci da wanda yake lafiyayye, kowa ya yi shiga mai kyau. Wallahi, in ba iye-iyensu ba, ba za ka yi ka gane wannan mahaukaci ba ne. Domin Allah ya boye hankali. Ina mahaukacin da wani attajiri ya gan shi gashi silara, ya samu kaya ya sa mai babban riga da agwada da komai. Gashi nan ya fito, masha Allah, Allah ya ba shi kira, ga sayi ga komai. Ya zo wurin mai shayi ya zauna kurum. Mai shayi ya ce, "Ranka ya dade, Alhaji, alan a hada shayi ne?" Ya ce, "Kamar ka gane." A mai shayi ya hada, "Alhaji, a hada kwai da Indomie da kaza kaza." Ya ce, "A sai ka gane." Mai shayi ya hada.
Ya tambaye shi, to kwai da burodi wanne kake, wanne za sa? A sa butter bread. Ya ce ashe ka gane. Mai shayi ya hada wanga duka. Da ya kare kakab, mai shayi ce to ya batun lamarin kudi? Ya ce ashe ka gane. Mai shayi ya ce a alam bai da hankali. Ya ce ashe ka gane. To ka gani irin wannan an gan shi mutum kamili. To amma saboda ba hankali gashi ya fito da siffa. To haka nan ne lamarin dan adam, hankali ba ganin shi, rai ba a gani. Ina mulhidi? Wani mulhidin da ya tara almajirai yana son ya kunyata, ya ce wai babu Allah. Ya ce ba kuna ganin allo ga board gaban ku ba? Suka ce eh. Ga rubutu na kan shi? Suka ce eh. Gani na sai na ba ku gani na? Suka ce kuna ganin Allah? Almajirai suka ce a'a ba. Ya ce to ba Allah kenan. Allah ya ba yaro ilhami cikin yaron. Yaron kuma ya tashi ya ce da yangwayen shi cikin class, ai kuna ganin malam? Suka ce eh. Ba ga kotun malam ya sa ba? Suka ce eh. Ai ga fullan malam ma kuna gani? Eh. Kuna ganin hankalin malam? Yara class suka ce a'a. Ya ce malam bai da hankali. Kaga ilhama na Allah, ilhama na Allah. Shi yaron ya ce da malam, ya ce kai malam, babu wanda ya isa ya create wani abu ko da sauro fa sai Allah. Ya ce kai karya ne, wai mutum ke iya halitta. Ya ce a kawo kwalba, a hada kasa, a kawo ruwa, a yi menene, a kulle kwana 3, a bude. Da aka bude aka zubo su, she tara almaji, ya ce ga susosi kanana kanana, ya ce ni na halicce su. She yaron da Allah ya bashi ilhama ya ce to malam ya hankuri, adadin su nawa ne? She yanzu gashi nan sai fa buhita allazi kafar. Susosin sun hadu. Yaron ya tambayi malam adadin su nawa ne? Yanzu bai sani ba, bai san adadin su ba. Yaron ya ce mai ala ya'lam man khalaq, ala ya'lam man khalaq. Shin wanda yayi halitta bai san abin da ya halicci ba? In kai ka halicce su ya kamata mu san adadin su. Ai kana da garke ya kamata ka san adadin dabbobinka. Inda malam ya ya abin da ke. Da haka hankalin dan adam ba a gani, haka ruhinka. To amma gangan jikinka ana gani, but bautan mu kan gangan jikin yayi yawa. Shi sa karshen zancen da Allah ya kawo, yace da yace wan nafsin wa ma tauha, yace fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah ya rantse da rai da ya daidaita ta, gashi mun yi batun rai, yace na yi masa ilhami. Allah ya ilhamta mata rai, ya bata alhamaha fujuraha wa taqwaha, ya yi mata ilhamin daidanta da gaskiyanta da karyanta da wutanta. Allah ya nuna maka, ya nuna maka mai kyau, ya nuna maka mara kyau. Banda wannan ya baka fitira. Fitiran ne ka iya ka zabi mai kyau, ka iya ka zabi abin da bai da kyau. Ko ka shiga public toilet, wallahi na tabbatar kana yawo ciki, ka je up and down, kana neman rami mai kyau ne don ka kashe bukatarka, saboda kana da fitira, kana da hankali. Ramin da bai da kyau ba za ka suguna wurin ba. To da haka banda fitiran ga hankali Allah ya baka. Da haka ya kamata wa'annan ababa su taimake gangan jikin ku kama marai yanda za yi rai ya fita lafiya gobe alkiyama. Da haka in kaga mutum na wawanci ko yana wato wani fajirci, ilhaman Allah ne, amma da hannunka ciki. In kaga mutum na bin daidai, yana kamanta daidai, Allah ya yi masa ilhami, amma da hannunka ciki. Kar ka zamanto kadari, kar ka zamanto kadari, kuma kar ka zamanto ajabari. Muna da yan kadariya da kuma yan jabariya. Yan kadariya na gani Allah ya bar dan adam ne kawai ya ta yi abin da ya ga dama, bai da iko kanka. A to kar ka zama wuri. Yan jabariya kuma na gani Allah na tilasta ma dan adam ne yayi abin da shi Allah ke so. Da hakan kaga dan adam na shaye-shaye yana barna, wato wai Allah ya tilasta shi. A wannan kuma ba ta wurin bane. Aqidatu ahlus sunna wal jama'a, kaga aqidan ahlus sunna mu muna bainal qadariyya wal jabariyya. Allah ya ce maka ya baka zabinka, alhamaha fujuraha wa taqwaha. Daidanka Allah ya nuna maka, inda ba daidai ba Allah ya nuna maka. Sannan ga fitira, wannan fitiran ma hatta dabbobi. Yanzu kana da mage ko kyanwa, ka sai kifi kai da kanka, ka kira ta ka ba ta kifin, wallahi gabanka za ta zauna ta ci kifin. Amma don Allah ka sai balango ka kai gida ka aje, kana park mota ya sunsuna ya ja balango, Ina za shi ya ci? Wallahi zai gudu da shi ne ya je ya boye wani wuri ya ci, don ya san yayi ba daidai ba. Fitira kenan na dan adam, na halitta. To kaga Allah sai baka wanga duka don ka iya ka gane cewa gangan jiki wallahi ba bautan shi. Ya kamata ka kula da Allah. Allah da ya ce fa alhama fujuraha wa taqwaha. She karshe Allah ya bada sako ya ce kad aflaha man zakkaha, inda muke bukata. Hakika ya tsira, hakika mai shi yayi rabo, hakika mai shi yayi fitan lafiya, ya kare, ya sha. Wane ne ya Allah? Yace man zakkaha, wanda ya sarkaka ta. Ya sarkaka ne, ma'ana ya sarkaka ranta, ya sarkaka zuciyansa. Kaga mutum, wallahi gobe alkiyama dukkan abin da kaga muna yin ga da zuciya da za a ji a ji kowa. Domin zuciyan ga da shi Allah zai yi hisabi. Gobe alkiyama za ka ga mutane zai baka mamaki. Wanda kake zaci cewa ashe aljanna ma kamin ku kai kiyama su sun shiga aljanna ko, wallahi za ka gansu safu suna shan wuya saboda zuciyan ga. Domin she an kai gaban Allah za ka gane komi ya bayyana, ashe da abin da suke yin nan ba shi cikin zuciyarsu. Ba su sarkaka zuciyarsu ba, ba su sarkaka niyyansu ba. Shi sa da Allah ce kad aflaha man zakkaha, azzaki anan zuciyan ka sarkaka ta cikin komai. Za ka ga wani kuma kiyama, in ji annabi, ash'atha aghbara matrud bil abwab, iza sa'ala lam yu'ta wa iza istashfa'a lam yushaffa. Za ka ga wani baka ka raina shi nan duniya, kai in ana magana bai kai ya sa baki ba, amma annabi ya ce subhanallah, za ka gan shi gobe alkiyama za tashi, la ilaha illallah. Ana tashi daga safun annabawa, she wannan bayin Allah, Allah zai saurara. Amma nan idan ya tambaye ku wani abu ma ba ku bashi. Kai kana gani ma kai ka fi ka ba da sallah fiya ga wannan ya bayar, waye gaya maka? Waye nuna maka ba da sallan ka shi za karbi fiya ga wan? Waye gaya maka? Wanda kake gani baka bushi ba, kana gani wani kaza, wani kaza, kai ka Allah ce fala tuzakku anfusakum. Annabi ya ce kiyama zuciyan ga wallahi za tona asiri. Shi yasa Allah ce yawma tubula sara'ir. La Allah ka rufe asirin mu gobe alkiyama. Allah ka rufe asirin mu gobe alkiyama. Allah ka rufe asirin mu gobe alkiyama. Allah kar kai muna tona siriri gobe alkiyama. Jama'a, zuciya zai sa ka ga bawa kiyama wallahi ka rena shi. Domin iye-iyen shi duka ya kare shi kan ba na Allah ba. Bai sarkaka niyan shi ba. Cikin addu'an annabi yakan ce Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dini. Matan shi tayi mamaki. Ya Rasulullah au ya Nabiyallah, araka tukthir min du'a'i Allahumma ya muqallib. Annabi, naga kana yawaita Allah mai kakkauda zuciya ka tabbatar da zuciya na akan addini. Naga kana yawaita wannan addu'a. Annabi ce ya Ummu Salama, ya ke Ummu Salama, baki sani bane, innahu ma min adami illa wa qalbuhu bayna usba'ayn min asabi'ir rahman, in sha'a aqama wa in sha'a azaba. Yace babu dan adam zuciyan shi fa sai yana cikin yasosin biyu na Allah ne. In Allah ya ga dama ya tabbatar da shi, in ya ga dama ya kauda shi. Da haka yusbihu mu'minan wa yumsi kafiran. Zaka ga mutum ya wayi gari mu'mini, kamin a ce dare ya zama kafiri. Allah ya kiyaye. Da haka lamarin zuciya wallahi shine abin. Yau yanzu muka dawo batun gangan jiki da zuciya, mutum yana himmantuwa da jikinsa, ko ina shi ya ji ba daidai ba, wallahi gare waye ya je likita, ya je likita, ya kira, to wani ma ya kira doktan shi cikin dare ne, wallahi dokta na ji kaman gashi gashi, she dokta ya ce kana ni ka zo mu run wasu tests, ka zo maza maza. Gangan jikin kenan wo har ila yau. Amma ga cututtuka na zuciya wanda za su kai ka wutan jahannama, amma ba wanda ke nema ya jinyaci wannan cuta. Munafinci wallahi cuta ne na zuciya. Ga ka da hade-hade, wallahi cutan zuciya ne. Ga ka nan shagon wani na tafiya, shagon wani na tafiya, yaronka ya bude shago yana damunka, wallahi cuta ne na zuciya. So nawa ka kai wannan cuta aiki, wato likta wurin Allah? So nawa? Da daga jikinka, jikin da muka ce bai da alkawali, domin kiyaman ka tashi ba wanga jiki bane, khalqan akhar, halitta ne daban Allah zai kere ka.
Domin ya kamata ka tashi kiyama muhayya'un lin ni'ima, wal kafiru muhayya'un lil azab. Ka tashi Allah ya prepare ka don ka iya ka enjoy ni'iman da ya kawo maka, zai sa ka cikin aljanna. Da haka za ka tashi a kiran kakanmu Adam ne. A taƙaice light pole guda uku sama da haka. A sayinka light pole ga guda uku sama da haka za ka tashi. Kato za ka tashi. Annabi na ce da sahabai, kafiri, hakorin kafiri guda cikin wutan jahannama ya fi dusin Uhudu girma. Wani lamarin kiyama kawai sai dai ka yi me, sai dai ka yarda. Me yasa hakorin zai yi girma? Don Allah ya kera shi muhayya'un lil azab. Ya iya ya face azaban da za a sa shi ciki. Domin ga ta'amun min dari. In yughafu yughafu bima'in kalmuhl yashwi alwujuh. Bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa. Ya iya ya tauna kayoyi na cikin wutan jahannama. Da haka hakoran manya-manya ne. Kai ma haka za ka tashi. Zan kalle ka kai Malam Awal, in ganka ga ka nan kato, amma ko yaya muka yi girma za mu gane juna, don Allah ce ya ta'arafuna bainahum. Za ku gane juna, amma me shi ma kato ne. To wannan jikin da yake za a sake ka da gobe alkiyama. Yi ƙoƙari kamin ka ga wannan sakiya ka dace da Allah, she ka sarkaka zuciyanka. Ko me za ka yi ya zama na saboda Allah. Zuciyan naka yi ƙoƙari ka yi jinyan cutan da ke ciki. Aboki da aboki tsakaninsu ya bata saboda kai, saboda kai. Kana nan kana wasu ababa, zuciyanka munafinci. Baka kai jiwo ba, baka kai jinya ba, baka roki Allah ya fitar maka da shi ba. Fi qulubihim marad fazadahumullahu marada. Cikin zukatan ga cuta, amma mutum na jinyan jikinsa, amma ya bar cutan zuciyan da zai kai shi wutan jahannama. Allah ya kiyaye. Rafani ya yanke ga dansa saboda gulmanka. Da muke zaune ga zukatanmu, Allah kaɗai sanin da muna gani ba mu sallaman juna. Dan wanka da dan wanka, wurin neman ku daban, kowa na samu abin da zai samu. Amma me yasa wani ma ke zuwa kasuwa haka kawai? Me yasa wani ma ya shiga cikin canji? Me yasa wani ya sayi mota shi ma yana zuwa fulawo? Me yasa wance ta zo ta karɓi shago kusa da ni? Yaya wanga za ta yi kaza na sada wai ita ma ta zo ta sarai haka kawai? Wallahi cuta ne na zuciya. Cuta ne na zuciya. Amma allazina fi qulubihim rijs fazadatuhum rijsun ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Duk wanda cikin zuciyanka in baka gyara ta ba, wallahi in baka hankara ba, za ka mutu kafiri. Za ka mutu kafiri. Da haka yi ƙoƙari ka yi jinyan zuciyanka fiya ga jikinka. Zukata gobe alkiyama, kun sani, ku da kanku malumma ne. Zukata ya kashi guda uku. Akwai kalbin sahih, akwai kalbin salim, sa'annan akwai kalbul marid. To wanga dukan ga duka, wato wanda zai fita kurun gobe alkiyama, illa man atallaha, illa man atallaha. Allah barik fikum. Kuwa malumma ne. Fa sai wanda zai zo ma Allah da zuciya warakakke. Hadisi ya tabbata, ko da yake hadisin akwai maganganu kai, na yi bincike kan hadisin har na rasa rarayan da zan raraya shi. Sahabin da ya shigo, Annabi ke cewa dan aljanna na shigowa. Kwana biyu ya kuma ce dan aljanna na shigowa, sahabin guda guda. Kwana uku ya ce dan aljanna na shigowa. Cikin sahabai guda ya tashi ya bisa, ya je gida ya duba wani aiki yake yi. Ya ga kaman kai, abokin ya fi kowa kwana cikin dare. Kwana uku she tambaye shi, malam, Annabi ya ce dan aljanna na shigowa, she ka shigo har so uku kai no ke shigowa. Ni na zo ga wani aiki kake yi ka shiga aljanna. Na zo kuma ka fi kowa kwana. Ya ce, a ni dai daga ni she salloli biyar. Amma abin da dai na sani ne, wallahi ban taba kwana batun wani na zuciyana ba. Ya samu, bai samu ba, a ba, ban sani ba. Ya ce ban riƙe da wani cikin zuciyana. Sahabin dan wanshi ya ce, wallahi hadha huwa ma la nuti. Shine abin da mu muka kasa. Sahabi ce, kasa zu adilai ne. Wace shine abin da mu muka kasa. Cikin mu nan wani ma cikin zuciyar shi kurum, ka ambaci dan wanshi da alkhairi, ka yi mai addu'a, sai yayi fushi. Bai mai daɗi ba. Dan wanka musulmi. Kuma da muke sai gaban ku ga mu duka naku, mu naku, na ku duka ne. Kowa na da haƙƙi a kanmu. Kowa na da haƙƙi a kanmu. Allah ma in kana bin sa da yawa da yawa, kai ya fi so. Kai ya fi so.
Kai da kanka kwastoman da ka fi samu kuɗi wurin shi, baka fi samu, baka fi son shi ba. Haka Allah yake. Kowa ke bin shi da sauri, yana bin shi, yana ƙoƙari, shi Allah ke buƙata. Da haka Allah ce ku yi ƙoƙari da aikin kirki, domin shi Allah bai gajiya da ba da lada, amma ku kun ya ku gaji ku bari. Duk ko bai shin kana aikin kirki, in ka zo ka bar shi, Allah ya manta da kai. Ai ba kai ba, sai manta da kai. Amma mai bin nan, mai ƙoƙari, komi kankancin shi, shi Allah na karawa. Da haka dan uwana, zukatanmu na tattare da cuta. In ba mu gyara ta ba, wallahi kiyama ba mu samu kanmu cikin masu daɗin. Dukkanmu muna ciki. Malumma, almajirai, ku yi ƙoƙari ku gyara zukatanku. Muna karantarwa, amma so dai wa don me muke karantarwa? Mutum na son ya burge wasu, ya burge wasu attajirai domin su daga shi, su sa shi kaza, a kai shi umra, a kai shi ina, haka kurum ya ce da almajiransa, "Alaramma, kawo mini su, mu kai su wuta mu dawo." Alaramma kuma ya jawo aya, a kai wasu wuta a dawo. Musulmai ya kai wuta ya dawo nan, haka kawai yana zaune wurin. Saboda kurum ya yi ma wasu daɗi, ya yi ma wasu daɗi. Annabi sallallahu har ya koma ga kai, jama'a kar mu sawaita mu. Annabi sallallahu har ya koma ga Allah, wallahi ko kafiri annabi bai taba kai shi wuta ba. To ina ka fito da karatunka? Saboda kurum duniyanci, a yi maka kabbara, a yi maka kaza, a ce maka kai ne kaza, haka kawai a doke ka, ka je gari kaza, ka yi bayani, ka zage iyayen mutane, ka kai kakannin mutane wuta, haka kawai, saboda mutane an zama munafukai. Jama'a malumma, ku wanke zukatanku. Wallahi gobe alkiyama da zukatan Allah zai duba. Kuma Allah ce, "Yawma tubla sara'ir," asiri zai tonu alkiyama. Saboda wa kake fadiwa? Saboda wani manufa kake karantarwa? In baka wanke zuciyanka ba, sai kaga karatunka ya zama abanci, ya zama daga zalunci, she yi da mutane, she kaza kaza, saboda kurum kana son ka please wani. Wallahi dan uwana akwai hatara. Mu ji tsoron Allah, mu san ilimi amana ne, kuma zukatan ga da shi Allah zai duba. Annabi da ya saya kamin ya koma ga ce, "Attaqwa hahuna, attaqwa hahuna," tsoron Allah nan yake. Ya nuna zuciyansa, ya kuma ce, kun san hadisi me yake ce, ga soka cikin dan adam, iza salahat salahal jasadu kullu, izan wannan sokan ta gyaru, to jikin dan adam duka ya gyaru. Izan ta bata, jikin ya bata. Yace, "Ala wa hiyal qalb," shine zuciya. To ashe dan adam baka da abin da zaka kula da shi kamar zuciyanka. Da haka muna bautan gangan jiki, mun manta da rayinmu, mun manta da sarkaka niyya cikin ayyukanmu. Mu yi ƙoƙari ko me za mu yi, mu sarkaka niyyarmu, kuma mu wanke zukatanmu, kuma cututtukan da ke cikin zukatan mu yi ƙoƙari mu yake shi, mu roki Allah, Allah ya ba mu warkar da shi, Allah ya ba mu lafiya, kuma Allah ya sa mu dace. Dukkan wahalar mu kar Allah ya sa mu je banza. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi wa kafa, salatu wassalamu ala Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahlil birri wal wafa. Jama'a, inda muka fada daidai, Allah shi ba mu lada. Inda muka yi kuskure, Allah shi yafe mana. Allah muke roka, Allah muke roka. Dukkan abin da muka aikata ba daidai ba, Allah mu roke ka, ka yafe mana. Abin da duka muka yi domin mutane ko don wani riya ko wani abu, Allah mu roke ka, ka yafe mana. Daga cikin cututtukan zukatan akwai riya, akwai girman kai, akwai ganin kai, kai kana ganin ka fi kowa, kana gani kai in ka jiga ba mai gaya maka, ba mai maka magana. Dukkan ga cuta ne na zuciya. Allah mu roke ka, ka warkar da cutukanmu. Allah mu roke ka wanke zukatanmu. Allah ka sa mu gamu da kai bi kalbin salim. Allah mu roke ka, inda duka shetan ya fi karfinmu, Allah shetan bai fi karfinka ba. Allah ka gyara mu duka gaba ɗaya. Allah mu roke ka, ka sa mu dace. Allah ka sa mu kare lafiya. Allah mu roke ka, duk ibadanmu Allah ka karɓa mana. Bayan Allah wasu sun je umra an dawo, Allah ka karɓi ibadansu. Abinda suka je suka roka Allah ya karɓa musu. Allah ya sa saboda Allah suka yi. Wa'anda kuma suka nan ibada an cika sitta Shawwal, Allah ya karɓa. Sitta Shawwal na samu labari an ce kun ta yi, an ta yi, an ta yi, haka ne. Amma sitta Shawwal maganganu na kai, wasu ma na gani ma kaman mutanen Madina, ahlul Madina da ayyukansu ma bai tabbata ba. Akwai maganganu dai kai, amma kowa da irin nashi karatu. To amma dole dai ne in mutum in aka kwadaita ka, ka bi Allah daidai ne, amma ana bin Allah da wanda ya dace. Imam Malik da Imam Abu Hanifa su suna gani ma wannan ma ba shi ma cikin yan ahlul Madina. Amma wanda suke su Shafi'i da su abin nan sauran suka kaman za ka yi ka yi. To kuma yin shi ma yana kamata in ka yi shi shekaran ga, at least wani shekara she ka mu ce ka dan fasa.
Shi ma sunna ne, don kar ka aje shi a matsayin wajibi. Kar ka zo ka ce ni tun da na soma azumi ban taba miss sitta Shawwal ba. In kai haka kuma ka sabi sunna, don ka aje shi a matsayin fardu kuma bai kai ya zama fardu ba. Wannan shine abin da ya dace. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙoƙarin hana irin wannan. Saudiya da zara kaga mutum yayi sallama, liman yayi sallama bai tsakanin magrib, sai kaga wani ya tashi Allahu akbar, zai kawo raka'a biyu nan gaba ɗaya. Kaga wanga duka ya swabi sunna. Ana son tsakanin farila da sunna wani iska ya dan buga. Shi sa zauna ka yi azkar bayan ka ce assalamu alaikum, sannan ka tashi ka kawo raka'a biyu. Amma ana gama sallah shikenan Allahu akbar, kai kana kawo raka'a biyu nan kaman kana hada shi, wannan duka ba koyin annabi. Haka nan ni gama Ramadan gaba ɗaya, wai ni dai da an gama sallah non gare waye ina kamawa ne, wannan duka bid'a ne, ya saba da koyin annabi. To amma fattakullaha mastata'tum, me shi wanda ya sani kenan, wanda malamin shi ya karantar da shi kenan. Kuma ba za ka ka gina hukunci kan batun maganan malami guda ba, she ka bincika. Abu ne mai tsawo, amma saboda hankulanmu inda muke muka iya muna tsayawa, sha sayar da mu wurin. Da haka duk wanda ya yi, Allah ya karba, Allah ya sa an dace. An yayi wa ba mu ce ba ka ya kayi ba, ka ya kayi, amma muna ce maka akwai dai maganganu a kai, ba kar ka dora a kai kullum kullum. Wani shekara ka bari, kamar yadda nafila in ka ga dama yau ka yi, gobe ka bari. In ka bari ma shi ma wani lada ne. Domin baka mai da shi farila ba, farila ne wajibi a kanka. Allah ya sa mu dace. Jama'a, Allah karba mu kowa. Muna roƙon Allah, muna tawassuli. Akwai danwa da muke nema mai addu'a, muna taya shi addu'a, yana neman wani abu wurin Allah. Allah mun roke ka, Allah mun roke ka, albarkacin wannan rana, albarkacin wannan lokaci na sallan Juma'a, muna tawassuli da wannan lokaci. Allah mun roke ka, ka sa wannan abin da yake nema wurinka ya zama rabon shi. Allah ka bashi kuma ka taya shi riko. Allah ka shiga gabansa, Allah ka shiga gabansa, Allah ka mara masa baya. Waɗanda kuma suka kyautata masa zato suna taya shi roƙon Allah a cikin wannan hanyar, Allah ya sa a dace. Allah mu su kuma Allah saka musu da alkhairi. Allah kar ka kunyata mu, Allah kar ka kunyata mu. Allah ka sa wannan abin da yake nema ya zama mai alkhairi ne duniya da kiyama. Inda ya zama mai sharri duniyar shi da kiyama ta gama da mu, Allah ka kiyaye shi. Allah ka yi mai mafi alkhairi. Amma wannan da muke neman, Allah ya sa alkhairi ne. Allah ya sa zabi ya zama na Allah ya zaba mana. Allah ya sa mu dace. Jama'a, duk masu taimako Allah taimaka muku. Dukkan masu yi a fili da a boye, Allah ya fi ku sanin ku. Allah biya bukatunku. Allah shiga cikin lamarinku. Allah shiga cikin lamarinku. Allah shiga cikin lamarinku. Sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا لك الحمد.
الله أكبر.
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 الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد. ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر.
الله أكبر.